Wasu abubuwa guda bakwai da idan mutum ya yi, Allah yake ɗaukaka darajarsa. Shi ne topic ɗinmu. Wasu abubuwa guda bakwai in ka yi su, Allah zai ɗaukaka darajarka, zai ɗaukaka ka, kai girma, kai nisa ka kai sai inda Allah ya tsaye da kai. Shi ɗan adam an sa shi a tsakiya, samansa mala'ika, ƙasansa dabbobi. Zai iya yin sama ya tadda mala'iku, zai iya yin ƙasa ya dawo dabba. So da shi mala'ika, su mala'iku uƙulun ne bila shahawa, su kuma dabbobi shahawatin ne bila uƙul. Shi kuma ɗan adam inda hu shahawa wa inda hu aqal. To idan ya biye ma sha'awarsa, sai ta dawo da shi dabba. Idan ya biye wa hankalinsa, sai mai da shi cikin mala'iku. To wannan abun da aka shimfiɗa a musulunci, wanda suke ba mutum daraja, su ba mutum girma, su ba mutum kima, su ne za mu tattauna guda bakwai. Wanda yake yin su ko yake da su, sai ya gode ma Allah ya ƙara. Wanda yake yin wasu daga cikinsu, baya yin wasu, ko bai damu da wasu ba, ko bai kula da wasu ba, sai ya ƙoƙari ya ƙara waɗannan abubuwa domin ya ƙara daraja a gurin Allah. Abu na ɗaya shine imani. Kakka yi wasa da imaninka. Mai Akhdari ya ce, awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani. Farkon abin da aka ɗora ma al-mukallaf, al-mukallafu, akwai mukallifu, akwai at-taklif, akwai al-mukallafu bihi. Al-mukallif shine Allah mai ɗora wa mutane doka. Wal mukallaf al-aqilul balig, mai hankali balagagge, shi ake kira mukallaf. To farko abin da yake wajibi a kanka musulmi, ka inganta imaninka. Domin Allah ya ce, yarfa'illahu allazina amanu minkum, yarfa'illahu allazina amanu minkum, sai ce wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga martabar masu imani a cikinku, ya kai su matsayin da babu wanda ya kai wannan matsayin. Darajat a gurin Allah kamar matattakala ce ta hawa sama, darakat kamar matattakala ce ta sakkowa ƙasa. Sai Allah ya ce zai ɗaga darajar ku. Sai Annabi alaihi salatu ya ce tsakanin daraja da daraja kamar tsakanin sama ne da ƙasa. To ɗaya kenan, daga nan za a yi ta tafiya. Sannan ya ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kuna nan a sama, daraja ku tana nan a sama in kuna da imani. Shi yasa da mala'ika Jibril ya zo yawa Annabi alaihi salatu wassalama tambayoyi, yake tambaye shi ma huwal iman, sai Annabi ya gaya masa tushen imani guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Abinda ake kira imani, ka yadda, ka gamsu, ka yadda, ka ƙudire da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai Allah, shi ya kowa, shi ya komai, shi ya mallaki kowa, shi ya mallaki komai, komai da kowa nasa ne, kuma shi kaɗai ya cancanci abota masa, a kira shi da sunayensa, a siffanta shi da siffofinsa wanda ya kira kansa ya siffanta kansa da su Alƙur'ani ko a ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A imani da mala'ikunsa, a imani da tattafansa, a imani da manzanninsa, a imani da ranar ƙarshe, duniyan nan kaf za ta ƙare. Ba imani da wannan, za a tsaya a gaban Allah gaba ɗaya. A imani da wannan, kowa zai mutu, kowa zai shiga kabari, kowa zai amsa tambaya, kowa zai tashi, kowa zai tattaru, kowa za a yi masa awo, kowa zai hau sikeli, sannan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Na imani da kaddara wacce take zuwa da abu mai daɗi, har muna murna muna jin daɗi, kuma har muna godiya. Ta zo mana da abu mara daɗi, mu yi haƙuri, mu samu lada a wajen godiya, mu samu lada a wajen haƙuri. Ya ce ajaban, ta'ajjabu ajaban, ko ajibtu ajaban, ajaban li amril mumin. Annabi sallallahu ya ce abin mumini yana da ban mamaki. Inna amrahu lahu kulluhu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asaba darra'u sabara fa kana khairan lah. Yace mumini yana da abun mamaki, idan abun daɗi ya same shi sai ya ce Allah na gode, sai ya samu lada. Idan jarabawa ta same shi sai ya haƙuri, a haƙurin ma sai ya samu lada. Dama al'ilmu ko al'imanu nisfani, nisfun fi shukuri wa nisfun fi sabari. Imani kashi biyu ne, rabi yana cikin nagode, rabi yana cikin nayi haƙuri. Da dama daga Allah ɗayan biyu ke zuwa, ko samu ko rashi. In rashi ya zo daga Allah sai mu haƙuri, sai mu samu lada. In samu ya zo daga Allah sai mu godiya, sai mu samu lada. Da haka yake cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Masu haƙuri Allah yana ba su lada babu iyaka. Sannan imani yana da waɗannan tushe guda shida, yana da kuma zaƙaƙan abubuwa guda uku. Yace zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya. Ya ɗanɗana zaƙin imani wanda duk igamsu cewa Allah isa a gaba a wajen bauta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sa gaba a wajen biyayya, musulunci ya sa gaba a wajen yin bauta. Annabi ya ce ya ɗanɗana zaƙin imani alaihi salatu wasalam. Sannan ya ce kuma imani salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Can zaƙa ta'amal iman, nan kuma halawatal iman. Imani yana da ɗanɗano, yana da zaƙi, yana da kuma ɗanɗano. Salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yulqa fil nar. Annabi alayhi salatu wassalam yace duk wanda ya samu abu uku to ya samu zazzakin imani. Ya zama yana son Allah, yana son Allah, yana girmama Allah, yana kuɗin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah, yana son manzon Allah, yana girmama manzon Allah, yana bin manzon Allah wajen koyinsa da manzon Allah alayhi salatu wasalam. Sannan yana son ɗan uwansa musulmi ba dan komai ba sai dan Allah. Kuma yana tsoro kada ya faɗa kafirci kamar yadda yake tsoron ka a jefa shi a wuta. Sannan ya ce imani yana da rassa 77 ko 67. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha an tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Yace imani yayi rassa, yayi ganye, yayi ƴaƴa har guda 70 da yan kai ko 60 da yan kai. Mafi girma la ilaha illallah, mafi kankanta kana tafiya kaga abin da zai cuci mutum akan hanya ka ɗauke. Kunya ma tana cikin imani. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce na ga wani mutum a aljanna yana shawagi a unguwannin aljanna. Ra'aitu rajula yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kana tu'zi nas. Na ga wani mutum yana shawagi a gidan aljanna, yana yawo a gidan aljanna, ko ina shiga yake aljanna. Me dalili? Ya ga abin da mutane suke cutuwa da shi akan hanya ya ɗauke shi, ko kwalba, ko tsinke, ko ƙarfe, ko wani abu da za a yi faci fanco, ko a ji rauni, ko a tuntuɓe, ko a faɗi. Sai ce wannan abin zai cuci mutane, sai ya ɗauke shi saboda wannan imanin da ke ransa, sai Allah ya bashi aljanna. Wata karuwa cikin Banu Isra'ila ta ba wa kare ruwa, Allah ya mata gafara, ya yafe mata kuma igode mata. Ta fito tana yawo, yawanta na bariki, sai kishirwa ta same ta, tana neman ruwa, sai ta ga rijiya amma babu guga. Ga ruwa tana hangowa amma baya da za ta iya shiga ta ɗebo. Sai ta yanke shawara bari ta shiga rijiya duk da hatsarin shiga rijiya domin tana buƙatar ruwa. Sai ta shiga rijiya, ta cire takalminta sau ciki, ta ɗebo ruwan da shi ta sha. Za ta tafi sai ga kare ya zo bakin rijiya ya tsaya, shi ma yana buƙatar ruwa. Sai ta ce kash, wallahi irin ƙishirwar da ta koro ni har ta tilasta ni na shiga rijiya na ɗebo ruwa, shi ma karen nan yana buƙatar wanda zai taimake shi ya ɗebo masa ruwa. Sai ta ce bari in koma in ɗebo masa. Kun ji abin da ya sa Allah ya mata gafara. Ba karen Allah ya duba ba, ita ya duba, tana da tausayi a ranta. Ta koma rijiya karo na biyu ba don kanta ba, sai don ta tallafa wa kare. Da ta ɗebo ruwan ta bashi, fashakarallahu laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce na gode miki kuma na yi miki gafara. Arrahimun yarhamuhumur rahman Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, man la yarham la yurham. Ku ji tausayin na ƙasa da ku, sai na sama da ku ya ji tausayin ku. Wanda bai da tausayi ba a tausayinsa.